Wato akwai abubuwan da suke faruwa wanda Western media ba su wallafowa. Shine yanzu misali, wannan abin da yake faruwa kwanaki, an ce sauran sati 4 petrol, oil reserve na Amurka zai yi ƙasa da wasu abubuwa makamanta haka. Kar kai tunani kamar buɗe wanda aka yi nan fa sun samu wani mai ne. Wallahi har yanzu tankin su, like jiya ma nake gani wani tsohon CIA agent su yake complain akan cewa oil reserve ɗin su fa ga irin halin da take ciki, amma Donald Trump ya yi burus, ya je ya koma yaƙin da kwata-kwata ba favoring ɗin su take yi ba. So abin takaici a nan shine su yanzu abin da yake shirin faruwa, sanatocin Amurka suna shirin kada ƙuri'a akan wani jahilci da suke so su yi wa ƙasansu, shine da sojojin Amurka da sojojin Isra'ila da su zama abu ɗaya. Baka gane ba? Kowace fa ƙasa ce mai cin gashin kanta ko, amma sojojin Amurka da sojojin Isra'ila za su zama abu ɗaya, dukansu za su zama kamar sojojin Amurka ne entirely, an haɗa kawai. Kamar Nijar ne da Najeriya, a ce maka to sojojin Nijar sojojin Najeriya ne. Duk inda sojan Nijar yake zai iya shiga cikin Najeriya yayi abin da yake so, sojan Najeriya zai iya shiga cikin Nijar yayi abin da yake so na aiki. Shugaban sojojin Nijar in ya tafi, in ya shiga Nijar daidai yake kawai, komai ya zama ɗaya. Kai kana ganin ba barka ji, ita Isra'ila ta san cewa yakan Iran an wuce lissafin ta yanzu, an wuce duk inda take tunani. Ta san ba za ta taɓa iya ba, tana duba yaya za a yi ta alakanta Amurka har abadan, kar Amurka ya zama akwai wata rana da za ta gudu ta barta a wannan wurin, saboda ta san me yake wannan wurin yanzu. So wannan na daga ciki, za su yi merging sojoji su zama sojojin Amurka da sojojin Isra'ila sun zama abu ɗaya. Wayo ake so amma Amurka. Kuma insha Allah wannan abubuwan da Amurka suke kan kan Isra'ila sai ya kawo ƙarshen su, shine gaskiyar magana. Sai ya kawo ƙarshen su. Daga ƙarshe kuma ina so ne amfani da wannan damar. Dan Allah, dan Allah mu daina magana akan Hausa film ɗin nan. Mun san abin da suke jahilci ne, ka gane? Kuma mun san ba dukansu ba ne, amma kaga musamman wayannan jahilai da kullun suke damu mu, yau su fito da wannan, gobe su fito, har suna debate. Wallahi attention din mu suke buƙata. Kuma da zarar muka yi magana akan su, da zarar suke samu wani engagement da yawa a cikin ku suna yawan share mun videos akan su akan cewa Yarima ya kamata kai magana. Wannan karan shine na ƙarshe da nake so na yi magana, in ba wani jahilci na musamman suka yi ba. Gaskiya ba na magana akan su ba, saboda kana ba su recognition din da suke buƙata ne, of which ba dan ci gaba da yi ba insha Allah. Allah ya samu dace.
Bayan dawo da Ayatollah Ali Khamenei, wasu abubuwa da masu matuƙar amfani da ya kamata mu fahimta da kuma wasu nasarorin da Iran take samu, wanda take kan samu da wanda ta samu, shine bayan dawo da shi Mashhad, an je Karbala, an yi duk abubuwan da ya kamata an yi, an gama, an dawo da shi Mashhad, a inda yanzu haka anan aka binne shi, nan ne asalin mahaifarsa, inda mutane da yawa sun yi magana ga yanayin yadda 'yan ƙasar Iran suka fito yaƙin nan fa da ake ana ci gaba da kai hare-hare. Amma ku duba fa, ku duba fa ku ga yadda mutanen Iran suka fito kwansu da kwarkwata, aka sallace shi, aka binne shi, aka yi. Ka dubi mutane fa, yanzu zaka ce wannan ƙasar ana yaƙi a cikinta? Idan yanzu kai ƙasar ka ne ana yaƙi a cikinta, za a samu irin wannan mutanen? Wannan shi yake nuna ma ƙarfi da kuma juriya da yadda da Allah da mutanen nan suka yi. Wannan mutanen kansu ba matuƙar haɗe yake, ba ƙaramin haɗuwan kai suka samu ba, kansu ya haɗu, kansu ya haɗu sosai. Kuma yana daga cikin abin da ya ƙona wa Donald Trump rai gaskiya har ya dawo yaƙin nan, yana daga ciki yanda ya ga 'yan ƙasar Iran sun fito kwansu da kwarkwata, sun nuna goyon bayan su ga shugaban juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei, Allah ya ji kansa da rahama, inda yanzu ɗansa yake ci gaba da jagorancin ƙasar Iran, yake ci gaba da ɗora Iran ƙasa hanyar da ta dace a tsarin da mahaifinsu ya ɗora su. Wannan shine maganan gaskiya. Ƙasar Iran tana ci gaba da nasara. Iran tana ci gaba da kai muggan hare-hare ga duk wani abu da ya shafi ƙasar Amurka. Amma ku dubi fa yadda suka fito kwansu da kwarkwata, aka je aka binne bawan Allah nan cikin kwanciyar hankali ba tare da tsoro ba. Wannan ƙarfin kadai ya isa ya gaya ma Iran gagara ba dauce, ba sa da tsoro, mutane ne waɗanda suka yadda da mutuwa, dole sai ka mutu. Shin wai abin ta zame ma dole, me na tsoronta? Sun riga sun fahimci cewa fa mutuwan nan dole sai ka yi ta, kuma ka mutu wurin kwatar yancin ka ya fi ma daraja da ka je ka mutu a kwance a ɗaki wallahi, ko ka mutu wurin gudu. Me amfanin ka je kana gudun mutuwa ka mutu a hanya? Me amfani? To su suna da wannan abun a zuciyarsu, sun yadda da su shahada wajen kare kansu da ƙasarsu, su mutu a gurin su shine babban nasarar su a rayuwa. Wannan yana daga cikin abin da yake ba ƙasar Iran nasarori. Wannan shine maganin gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu.
Allah ya samu dace. Wace addu'a za ku yi wa shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran? Ubangiji Allah, wanda ya bari Allah ya ƙara ƙarfafa sa, ya ƙara ba shi ƙarfin rusa maƙiyansa. Shi kuma da Allah ya karɓi ransa, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, ya jaddada shahadarsa. Allah ya samu dace.
Alhamdulillah jama'a, cikin ikon Allah dai al'ummar Iraki sun ba da gawar Sayyid Ayatollah Khamenei wanda ya aka kawo ziyara a nan Karbala. Yanzu sun ba da gawarsa cikin ikon Allah cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, inda miliyoyin jama'a suka tarbe sa, kuma sannan aka yi jana'izarsa, aka yi masa sallah. Yanzu haka an ba da gawarsa, ko kuma in ce jirgi ma ya riga ya sauka a Mashhad, wanda nan ne inda za a binne Sayyid, wanda a cikin a nan ne babban birnin da a nan ne za a binne Sayyid, wanda gashi nan sun ba da gawakinsa. Kuma sannan haka a jirgi a gawarsa a yau ɗin nan ta sauka a babban iyakon na Mashhad, wanda a cikin masu rakiyar wannan gawakin akwai manya-manyan jajirtattu, wato jajirtattun 'yan gwagwarmaya, kuma manya-manyan malamai a cikin, hadda babban jagora na Sayyid Ayatollah Sayyid Zakzaky na ƙasar Najeriya, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan rakiyar gawar a cikin jirgin sama, wanda a yanzu haka ƙasar Iran din tana nan tana ta ƙoƙarin yadda za a yi a yi jana'izar sa a cikin ƙoshin lafiya, a cikin kuma ƙoshin lafiya. Duk da dai suna ta ƙoƙarin su ga sun hana, sun ma lalata abin, an ƙara ɗagawa, amma Jamhuriyar Musulunci tana ta iya bakin ƙoƙarinta. Duk da sun mata rubdugu, suna ta ƙoƙarin, suna ta kai hare-hare, suna so su ɗauke hankali a ce an dakata sai zuwa gaba, amma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa duk da irin faɗan da take ciki ba za ta dakata ba sai an je an binne sai a cikin ƙoshin lafiya, kuma sannan an sallami kowa da kowa, sannan kuma za a dawo a ci gaba da fafatawa. Amma fa suna nan sun tashi tsaye wajen kai manya-manyan hare-hare na ƙoƙarin dakatar da wannan jana'izar da kuma ƙoƙarin firgici da baki da za su sa baki wanda suka zo wannan jana'izar. Amma cikin ikon Allah dai za a yi a gama lafiya, kuma sannan a ci gaba da addu'a. Abin da ya fi burge ni a ciki, har da Sayyid Ayatollah, har da Sayyid Zakzaky wanda na ƙasar Najeriya, wanda ba a gan shi a farko ba, amma kuma yanzu gashi nan an gansa, su ne ma na gaba gaba wajen rakiyar gawar Sayyid Ayatollah kuma da iyalansa da kuma jikokinsa, wanda su ne na gaba gaba. Wannan abin ya burge ni sosai. A ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah kare ba su nasara, kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wanda suka tafi da su, wanda suka tafi kuma Allah da su.